Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Su sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya, yanzu ko za mu ci gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yarinyar nan take yi haka kamar maye? Umma cikin kuka ta ce, ni ma ban sani ba, na kasa gane kan wannan al'amarin. Gida kam tuni labari ya bazu ya cika unguwa cewar an fasa wannan biki. Sunusi kuwa sai da ya ga da gaske an fasa wannan ɗaurin aure sannan ya shiga taitayinsa, ya ce wa malamin su, dan Allah a je a ba su haƙuri, ina son yarinyar nan sosai wallahi. Malam Labaran ya ce, wallahi ba za ni ba, lokacin da nake kwaɓarka ina yi maka maganganu masu daɗi, ai kasa fahimta ta kai haka ka rufe idanunka ka dinga zuga musu rashin mutunci. Hadada ya ce, Sunusi, ba tun yau ba, na sha gaya maka kuma na sha baka shawarar cewa ka rage wannan yawan fushin naka, amma ka ƙi, gashi nan a banza ka janyo wa kanka. Da tuni Allah ya rufa maka asiri ka yi wub da zuƙeƙiyar yarinyar nan, amma baƙar zuciya irin naka da taurin kanka ya janyo maka tsiya. Me a ciki dan an ce ka je a yi gwajin jini? In an je gwajin jinin, zuƙe jinin naka za su yi gaba ɗaya. Inda ka san kana da gaskiya, ai ba abun damuwa ba ne ba. Kuma kamar yadda suka faɗa, yarsu ba kalar ƙauye ba ce ba, kai ma ka san hakan, sai dai son zuciya ya hana ka fahimta. Ta ba za ta iya wannan wahalar ta ƙauye ba. Kana da kuɗin ka kama mata gida kaƙi, gashi nan kai wa kanka a banza, sai dai nan gaba ka ga wani mai yar motar ya zo ya kwashe ta, wallahi ras da shi. Sunusi ya ce, in ji uban wa ya ce maka za ta auri wani mai motar? Na rantse da Allah yanda ban samu ba, ban ga uban da zai samu ya je ya huta da ita ba. Ka ji na gaya maka, wallahi Haladu ba mai hutawa, yadda aka hana ni aurenta haka za su gaji da ita, ƙarshe su zo su damun da ita, amma wallahi ba zan taɓa bari ta huta ba, ka ji na gaya maka. Amma kuwa Sunusi, ka tabbata mara imani, wallahi baka da mutunci da halacci. Me yarinyar nan ta maka da zaka saka mata da wannan sakamakon? Tsaki Sunusi ya ja ya ce, zuba ido ka gani, ai wallahi tallahi ba zan yi kafara ba, yanda suka kuntata min sai na kuntata musu. Nana ta dawo daga makaranta, ta tarar da Sadiq a gida, sai dai a fuskarsa kawai ta lura kamar akwai wani abu da yake damunsa. Ko dai duk saboda laifin da ta yi masa ne, ta tambayi kanta a cikin zuciyanta. Sallama ta yi, ya amsa ba tare da ya kalle ta ba, ta ce, friend, na dawo. Bai kula ta ba, balle ya mata sannu da zuwa. Haka ta wuce ɗakinta, ɗaki ta tarar da kayan siyayyar da suka yi jiya a kanti. Bata bi ta kan kayan ba, ta cire kayan jikinta, ta yi wanka, ta yi sallar azahar, sannan ta fito falo. Sadiq yana nan a inda ta bar shi. Kicin ta je ta ɗauko biredi, ta dafo ti, ta dawo ta zauna. Friend, ka ci abinci kuwa? A wannan karan ma bai tanka mata ba. A karo na biyu cikin damuwa ta ce, don Allah ka yi haƙuri, ka ji? Na ga fuskar ka har yanzu a ɗaure take kamar baka saki da ni ba, don Allah ka yi haƙuri. Miƙewa ya nufi ɗakinsa, ya bar mata falon, don ya gaji da surutanta ta fara gundurarsa. Nana ta shiga damuwa sosai saboda yadda ta ga baki ɗaya ya canza mata, duk saboda abin da ta yi masa. Bata zaci abin da ta faɗa ɗin zai masa zafi har haka ba. Har dare bai shiga harkarta ba, haka ita ma bata shiga harkarsa ba. A ɗaki ya gama wuninsa, ko fita bai yi ba, kuma bata ga alamar ya ci abinci ba. Shi ko Sadiq, bayan haushin Nana da yake ji, har da matsananciyar damuwar da ta addabi zuciyarsa wadda ya rasa dalilinta. Nana har ta fara shirin kwanciya, ta yi tunanin a ranta, ta ce, ni Nana idan ya kwana da yunwa duk laifina ne, saboda ni na ɓata masa rai, wataƙila da ban ɓata masa rai ba da bai shiga wannan yanayin da yake ciki ba. Don haka dole ne in je in ba shi haƙuri. Ta saka hijabinta ta tafi ɗakin Sadiq. Yana zaune a kan gadonsa ya takumi da hannu ɗaya, ya zura wa guri ɗaya idanu, ko ƙiftawa baya yi. Ya sallama amma bai amsa ba, kai tsaye ta nufi gabansa ta durƙusa akan gwiwoyinta ta ce, don Allah don Annabi kai haƙuri Sadiq, don Allah kai haƙuri, ka ji? Allah ko ba zan ƙara ba, don Allah kai haƙuri, ka daina jin haushi na. Shi mamaki ma ta bashi. Bilhaƙi ta takura wa kanta kuma ta addabi kanta akan dole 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 laifi ta yi masa. Ya fuskance ta ya ce, kar ki sake zuwa inda nake, ki yi rayuwar ki in yi tawa. Haka kurum kika ɗaga min hankali na dinga neman ki kuma ban ganki ba saboda baki da kunya, ina zuwa kuma kika gaya min maganganu masu zafi masu cike da rashin kunya ko? Ta ɗan tura baki ta ce, Ka yi haƙuri, amma ai gaskiya na faɗa maka. Sai ka je kawai kai ta taɓa mata, alhalin kuma ka san babu kyau. Kuma ni wallahi haushi nake ji, Allah shi ya sa ma na yi maka magana. Bai san lokacin da ya murmushi ba. Ya ce, me yasa kike jin haushin to? Ba na son a rubuta maka zunubi, shi yasa nake jin haushi idan ka taɓa mata. Haka ne? Kina so na kenan. Da sauri ta ɗago ta ce, tab, a'a wallahi ni kawai na faɗa maka ne. To ai kishi na kike yi kenan. Me kishi to? Ta tambaye shi tana tsare shi da idanu. Sadiq ya ce, shikenan. Tunda baki san menene ba, yanzu ke dai burin ki in daina fushi da ke ko, sannan kuma in daina taɓa mata. Ta jinjina masa kai da confidence ɗinta. Ya ce, shikenan. Ɗauko wayata a kan miro. Ba tunanin komai ta ɗauko wayar ta miƙa masa, tana miƙo masa ya sa hannu ya riƙe ta. Ya ajiye wayar a gefe cikin zafin nama ya cire hijabin jikinta ya kwantar da ita akan filo ya ɗora kansa akan ƙirjinta. Tsoro ya baibaye Nana ta ce, Sadiq me haka, dan Allah ka bari mana. Hankali kwance Sadiq ya ce, ai kin ce in daina taɓa mata ba kya so. Ni kuma ba zan iya rayuwa ba tare da na yi hakan ba. Kin ga sai ki maye mun gurbin su ko? Cikin rawar murya ta janyo numfashi. Ta ce, wallahi babu kyau, Allah in na ta hana ni, wallahi ta ce idan na bari namiji yana taɓa ni zan lalace. Da Allah ka ɗaga ni, ni na ni wallahi na haƙura, shikenan ka je kai ta taɓa matan, ni ba ni da matsala da haka. Ya murmushi tare da saka hannunsa akan cikin ta ya ce, so kike a rubuta min zunubi na taɓa wata kenan? Tana kuka ta ce, a zo kake yi ni ma a rubuta mana tare, shi yasa kake tattaɓa ni? Wallahi idan inna ta san abin da kake yi kenan, Allah za ta yi fushi da ni sosai, kuma kai ma za ta yi fushi da kai. Hawaye take yi sosai kamar wadda za a yanka. Sadiq ya banza da ita ya sake sakin jikinsa sosai a jikinta. A hankali ya ji yana samun sauƙin wannan damuwar da ke ɗawainiya da zuciyarsa tun safe. Sai da jikin Nana ya yi laƙwas, bakinta ya mutu, ajiyar zuciya kawai take jujjuyawa tana saukewa. A hankali ya ɗaga ta ya nufi banɗaki. Tana ganin ya shiga toilet ta miƙe ta sauko daga kan gadon ta yi waje, sai dai ta ji gaba ɗaya jikinta ya mutu. Sai mita take yi da ƙananun maganganu ƙasa-ƙasa. A can gidan su Farhan kuwa, Farhan ce zaune ta yi shiru duk da har yanzu a cikin mayen take, amma tana iya fuskantar abubuwan da yake faruwa da ita, sai dai ta kasa gane hakan a zahiri. An fasa aurenta kenan da Sunusi ko mai mafarkin nata yake nufi? Gefe ga Umma tana ta uban kuka kamar an ce mata Farhan ce ta mutu. A ganinta dalilin da yasa aka fasa auren nan ba wani dalili ne da ya taka kara ya karya ba. Abba kam ya rasa abin da yake masa daɗi a duniya don tabbas Farhan maye take yi a wannan lokacin. Malam Zakari ya ce, Umman Farhan, haƙuri zaki yi, duk abin da kika ga ya samu bawa a rubuce yake cikin littafin ƙaddararsa. Allah bai ƙaddara za su zauna zaman aure da wannan yaron ba, don haka ki ɗauka ba mijinta ba ne ba. Cikin kuka Umma ta ce, Baban Huzaifa, a kamar ni kaɗai na taɓa aure na haihu a rayuwata, daga wannan sai wannan jarabawar, yarinyar nan duk wani salo da za ta janyo min abun kunya da abun faɗa ta san shi, kuma za ta aikata. Kalli fa maye fa ranar ɗaurin auren tafi baban Huzaifa, wannan wani irin bala'i ne haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karmar kangararriyar yarinya da ta daki zuciyar Farhan fiye da kima, ta daki zuciyarta. Ta ɗaga jajayen idanunta ta kalli ummanta. Yau ita umma take danganawa da kangararriyar yarinya? Tabbas ko da a ce mafarki take yin waɗannan abubuwan suke faruwa, ta san bata ga abin arziki ba. Asha, ya kike mata irin haka? Ya za ki dinga dangana ta da kalma mafi muni? Ya za ki dinga dangana yar da kika haifa da kangararriya? Me yasa kike yin haka? Kin san meye kangara kuwa? Kar ki sake wannan kuskuren da kika yi. Da kika ganta da wayar saurayi, wanne mataki kika ɗauka a kanta? Don Allah kar wannan abun ya sa ki yi wa yarinyar nan taki baki, don yarinya ce mai biyayya a baya. Kamata yayi a ji me yasa ta shaye-shayen, garin yaya kuma ta samu kanta a cikin wannan halin da take ciki. Anya ma kuwa tana son yaron nan kuwa? Daga Abba har Umma ba wanda ya ce uffa. Sai ma Umma ta ce shikenan, tunda haka ta zaɓa ma kanta sai ta je ta yi, ta je ta ƙarata. Ga gidan nan ta zo ta yi ta zama muna jerawa ni da ita, tana kallo na ina kallonta. Ai duniya makaranta ce kuma ta ishi kowa riga da wando. Umma ta tashi fu ta bar ɗakin. Abba ma bai ce komai ba, ya tashi ya bar ɗakin. Haka kowa ya fice aka bar Farhan. Yan biki duk aka watse ana ta gulmar ashe ma amaryar lalatacciya ce, bin maza take yi ga kuma shaye-shaye. Lamarin ba ƙaramin dukan Hajiyar Abbas ya yi ba. Ta yi mamakin yadda aka ce wai Farhan ce take shaye-shaye. Da yake Ran ɗaurin aure ba ta gari, sai da yamma ta dawo, kan ta shirya ta shiga gidan su Farhan har gida aka same ta aka bata labarin abin da ya faru da yadda aka fasa auren ita Farhan ɗin. Ita kanta Hajiya ta lura da yadda Farhan ke cikin damuwa, amma iyayenta ba su mai da hankali akan yarinyan ba. Su dai ba su taɓa damuwa da damuwarta ba, su dai kawai su mata aure shine kawai abin da ya dame su. Don haka dama dole ta nema wa kanta mafita. Wannan abin dama Abbas yake ta jiye musu. Masu irin samun kansu a halin da Farhan ta samu kansu na damuwa, mafi yawa a ƙarshe dole ne su nema ma kansu mafita, wanda su a tunaninsu ko mai kyau ce ko mara kyau ne za su karɓe ta. A ƙarshe sai kaga mutum ya faɗa wata rayuwa wadda ba a fata. Nana kuwa ko haɗuwa ta ƙi yadda su yi da Sadiq. Suka koma wasan 'yar ɓuya, da ta ji motsinsa a falo ba za ta fito ba. Idan ta ji shiru shine za ta fito ta yi abin da za ta yi ta koma ɗaki. Haka za ta fito tana sanda ta shiga kicin. Sai da ya bari an ɗau lokaci da shigarta ta sakankance sannan ya fito ya riske ta a kicin ɗin. Tana ganinsa ta hau ƙwalala ido, ya shigo yana takawa a hankali tana ja da baya har suka ƙure bangon. Ya kalle ta ya ce, "Yau ni zan gyara ɗakin nawa?" Ta tura baki ta ce, "To ai zan gyara amma sai an jima." "Wace an jima kuma? Azahar ce fa yanzu. Tun safe ya kamata a ce kin gyara mun, amma an gayyace mu cin abinci da yamma." Nana ta kalle shi ta ce, "Ni gaskiya ba za ni ba." Ya ƙasa da murya ya ce, "Idan na je ni kaɗai gaskiya zan taɓa mata." Ta ce, "Allah ai yana kallon ka." Ya murmushi ya sunkuyo daidai da tsawonta. Ya sa hancinsa a wuyanta sai da ta saki ludayin da ke hannunta. Ta ƙanƙame jikinta guri guda tana jin wani baƙon al'amari wanda bata san menene ba yana ratsa ilahirin jikinta. Sadiq yana kallon reaction ɗinta ya ce, "Mijinki yaro ne fa," amma sai kuma ya shiru yana wani muskilin murmushi. "Abincin zai ƙone fa," ya faɗa a daƙile. Shiru ta yi bata ce komai ba, ji ta yi abin nasa yana zarce hankalinta. Ta ɗaga iya ƙarfinta ta kurma ihu. A gigice ya cika ta ya ce, "Me haka kuma?" "Wallahi ni ba yar iska ba ce ba da za ka dinga yi min irin wayannan abubuwan, ka zo kawai kana wani tattaɓa ni, ni dai na gaya maka Allah kuwa ka daina." Tsaki ya a ransa ya ce, "Wannan kwantacciyar yarinya ce, bata san abin da yake ɓoye a cikin aure ba." Ya faɗi hakan yana jan wani siririn tsaki. A fili ya ce, "Kar ki wuce ƙarfe 4 baki shirya ba, idan ba haka ba na tafi kuma ba zan dawo ba sai gobe idan Allah ya kai mu." Ita Nana dan ya tafi ya kwana ba damuwarta ba ce ba, dan yanzu ta saba da zaman kaɗaici. Jin ya ce idan ya je ba zai taɓa mata ba ya sa ta ƙudiri sai ta bi shi. Ƙarfe 4 ta shirya suka tafi wani katafaren gurin cin abinci suka je, gurin ya haɗu sosai da sosai. Wani ɗaki ya ja Nana suka nufa. A nan ta tarar da abokanayensa da suka taɓa zuwa gidansu. Nan suka shiga gaisawa. Abin takaici har da matan duk sai da Sadiq ya bi ya gaisa da su. Nana sai hararsa take yi amma ya ƙi ko kallonta. Nan wasu suke tambayarsa, wannan mai aikin tasa ce? Ya ce tsokanar ta yake yi ranar, amma ƙanwarsa ce. Suka miƙa wa Nana hannu don su yi musabaha. Ai kuwa ta miƙa wa wanda ya miƙo mata hannun suka gaisa. Na biyun ma har ta kai hannun za su gaisa, Sadiq ya sa nasa hannun ya riƙe nata, ya kalle ta cikin masifa ya ce, "Baki da hankali ko? Da auren nawa kike gaisawa da maza? Kai ma ai da auren nawa kake gaisawa da mata." Ta maganar tana murguɗa masa baki. "To ni da ke ɗaya ne? Eh mana, to da biyu ne? Kai ka ce min yar ƙauye, ni kuma yanzu na miƙa musu hannu muka gaisa don su shaida wayewa ta, sannan kuma sai ka ce min wata yar ƙauye." Suka dinga raba abin faɗa. Nan fa ganin za su raba abin faɗa ya sa ya ƙasa da muryarsa. Suka dinga yaba kyan Nana suna cewa tana da kyau. Har wani abokin Sadiq yana cewa akwai yiwuwar idan ya tashi aure ya zo Najeriya ya samu mata. Dan an ce suna da black beauties kamar Nana. Sadiq kasa cin abincin ya saboda takaici. Ita ma Nana bata saba da cin abinci a gaban mutane ba. Dan haka ta kasa sakewa ta ci. "Ke, tashi mu tafi gida," ya faɗa a kausashe. "Ni gaskiya ba zan tafi yanzu ba, daga zuwan mu sai mu tafi." "Wallahi sai kin tashi. Tunda na lura ke baki da hankali haka kike kamar sigari, wallahi sai kin tafi." "Ikon Allah. Naga kai ne baka fara addaba min ciwon sai na biyo ka, sannan kuma saboda na biyo ka yanzu kuma ka matsa min sai mun tafi. Zaki min shiru ko sai na barar da ke a nan gurin?" Wata yarinya ce a cikinsu take tambayar su lafiya kuwa, Sadiq ya ce lafiya kalau, tafiya za su yi. Nan suka shiga tambayar me yasa za su tafi yanzu.
Sadiq ya ce wani uzuri ne da shi a gida yake so su tafi, don haka shi tafiya za su yi. Musamman saboda nasarar da Sadiq ya samu suka shirya wannan cin abincin, amma gashi yanzu Sadiq ya ce zai tafi. Suna tafi a hanya yana wa Nana masifa kamar zai make ta, ita kuma tana ta kunkuni ƙasa ƙasa tana zabga masa harara. Abubuwa fa suka ƙara da malmalewa Farhan dan ba cinya ba kafar baya. Dan a maimakon fasa aurenta da Sunusi ya sa ta farin ciki, sai ma sake ingiza ta da suka yi cikin wata irin rayuwa. Dan bayan ƙwayar ta sake ta, ta gane duk abubuwan da suka faru da ita gaske ne ba mafarki ba. Abba ya daina shiga harkar ta baki ɗaya, ya watsi da ita. Dama Umma ba magana take yi da Farhan ɗin ba, ta tattara ta ta ƙara watsarwa. Abubuwan rayuwa suka yi mata zafi. Ga mutanen da suke ta shigowa wai yi wa Umma jaje, da yawa ba jajen take kawo su ba, sun zo ne kawai su yi gulma. Haka ma Abba a waje ta rasa ake yi da maganganu daban-daban, wasu na masa jaje, wasu kuma na gulmasa. Nan fa abin duniya ya kuma tsaya wa Farhan. Kullum cikin wunin ɗaki take, ba ta fita ko ina sai dai ta je ban ɗaki in uzurinta ya taso. Abin duniya ya sake sako ta a gaba, ta rasa abin da yake mata daɗi. Har ɗaki ta je ta samu Abba ta durƙusa akan gwiwoyinta ta ce, "Abba, dan Allah dan Annabi kai haƙuri, na san na yi kuskure amma ka yafe min dan Allah." "A'a Farhan, kar ki sake cewa kin yi kuskure, ganganci dai da son zuciyarki Farhan. ‘Ya'yana maza ba su yi shaye-shaye ba, ki bar ni in ji da halin da abin da ya same ki mana. Na fasa auren ki da aka yi, amma dan ki kunyata na idon duniya ranar ɗaurin auren ki ki rasa abin da zaki sha sai kayan maye." "Abba, maganin ciwon kai na siyo. Wallahi Abba ban san abin da maganin nan yake yi kenan ba. Abba, ba na iya bacci, shi yasa na nemo maganin kuma na sha." Abba ya ce, "Ai dama ban ce miki komai a kai ba, kawai ki tashi ki tafi." Jiki a sanye, Farhan ta bar ɗakin Abba tana zubar da hawaye, tana kallon Abba, tana kallon yadda Umma ke hurga mata harara, amma Farhan ta sunkuya da kanta ƙasa ta wuce ɗakin ta abinta. Sai dai fa maganin nan da ta sha ta ji sauƙin nauyin da kanta yake yi mata. Ta ɗora wa kanta laifi ne saboda rabi aka ce ta sha, ita kuma ta sha guda. Amma ta sha fiye da haka. Sai dai tun da maganin ya sake ta take jin kanta ya ci gaba da nauyi, zuciyarta na mata wani irin zafi. Washe gari da safe, Umma ta ga Farhan ta shiryo cikin uniform, ta kalli Farhan ta ce, "Ina zaki?" "Umma, makaranta zan koma." "Wallahi baki isa ba. Kayan abun kunyar da kika janyo mana ma ya isa haka, ba sai kin ƙaro mana wani akan wanda kika ƙara mana ba. Me karatun naki ya amfana mana? Kike biye wa saurayi ya hure miki kunne, kin yi kutun gwilar da aka fasa aurenki hankalinki ya kwanta, shine yanzu zaki ce mun zaki koma makaranta." Mamaki ya cika Farhan. Me laifinta dan an fasa aurenta? Wace gudunmawa ta bayar a fasa auren? "Umma, dan Allah ki bar ni in ci gaba da zuwa makaranta." "Babu inda zaki je, wuce ki zauna a ɗaki. Ke da baki ɗau abun kunya a matsayin abin da zai dame ki ba, ai dole ki ce min zaki makaranta." Da ƙyar Farhan ta cire ƙafa ta koma ɗaki, zuciyarta tamkar bindiga. Ita wace irin rayuwa take yi haka? Me yasa mahaifiyarta ba ta fahimtar ta ne? Nan zuciyarta ta shiga kai komo da tsananin buƙatar nema ma kanta mafita. Nana kan bayan sun dawo ma faɗa suka dinga yi ita da Sadiq. Ya dinga mata masifa akan cewar dan me za ta gaisa da maza. Ta ce, "Ashe kai ma ka fara kishin nawa kenan, uban waye zai yi kishin naki?" Ta ce, "To in ba kishi kake yi ba, ina ruwanka da ni dan na gaisa da maza? Ni kike yi wa haka?" Yi maganar yana nuna kansa. Ta tura baki ta ce, "To yadda ka ji ɗin nan ni ma haka na ji a lokacin da kake taɓa mata." Kwafaye ya raba zai wuce. Sai kuma ta bi shi da sauri tana faɗa, "Abokina, da Allah ka yi haƙuri, wallahi ni ma ban ji daɗin abin da na yi ba, kawai kuma fa na yi ne ba. Dan Allah na annabi ka yi haƙuri ka ji, amma a zuciyata Allah kuwa astaghfirullah nake yi, wallahi na daina, ba zan kuma yi ba, ka ji, dan Allah ka yi haƙuri. Ki je ki ci gaba da abin da kike yi, tunda abin da kika ganin ya fi miki kenan, kuma abin da kike yi kenan a makaranta, ai sai ki je ki ci gaba da yi." Ta kwalalo ido ta ce, "Wallahi Allah bana taɓa maza, ka je ka ji na rantse maka, dan Allah ka yi haƙuri." Ta yi magana a marairaici. Ya ce, "Na ji, je ki ki bani guri, kin ji ko?" Ta ɗan zumbura baki ta fita. Amma a ƙasan zuciyarsa sosai ya ji fen na gaisawar da Nana ta yi da abokanayensa. Don sosai abin yake yi masa zafi. Don ya san shi ma ba shi da gaskiya ne kawai, shi yasa bai ja abin ya yi tsayi ba, amma tabbas da ya san za ta yi hakan ba zai taɓa bari ma su je taron ba, balle ta gaisa da wani ƙato ya zama kamar soko a tsakiya. Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu, Muradin Zuciya na YouTube.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.